Gari ya waye.
Gari ya waye, barkanmu da safiya, sannunmu da sake kasancewa a wannan zango na Gari Ya Waye. Ni da abokanan aiki na M Sa'id Kano da Maryam Suleiman muna ce muku ina kwana. Sunana Fatima Isa. Shirin Gari Ya Waye kamfanin sadarwa na Airtel ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. A duk lokacin da kuka saka kati a asusun Smart Cash za a ninka muku shi har sau biyu, kuma za ku more garaɓasa har na tsawon kwanaki 3. Abokanai, barkamu da safiya.
Barka da safiya.
Barka, mun tashi kalau?
Lafiya ƙalau.
Lafiya lau.
Mu ƙara musu, za ku samu ƙarin garaɓasa da waƙa amfani da layin Airtel ta asusun ku na Smart Cash. Waga Smart Cash.
Waga Smart Cash.
Barka.
Maryama, baki wannan ba ne ba Smart Cash din na ga me ke damun ki?
Tab ɗijan tsohon zance. Ke aka bari a baya, ni kin san garaɓasa ba ta wuce ni ai.
Ko kin tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya hanya? Ni fa yau a me ake cewa a wannan na zo
Alhamdulillah.
Me?
wannan mota nan da ake hayan ake app ɗin nan da ake ɗaukowa wanda ake hawa mota, a shi na zo.
Eh. Ok, motan da ake kira da
Allah, 'yar gayu.
Eh.
yanar gizo ake cewa?
Eh to, application yanar gizo kenan ko?
To duka zaka kira shi haka yanar gizo.
Eh.
Daman kin san fa ita 'yar kwatas ko?
A jebo pikin.
Manyan yara, manyan
'Ya'yan daɗi da mom a jefo fiki.
A jebo pikin.
yara, yaran coach.
Kuma da kika yi maganan wannan Bolt ɗin, da kika yi maganan wannan application ɗin da ake nemo motocin haya da sauransu, na ga wata matashiya, abin ya burge ni ƙwarai da gaske.
Tabbas.
Matashiya 'yar Kano, Bahaushiya, 'yar jami'a, ta fara wannan harkan transport ɗin nan
Kuma zan iya cewa
Na motar?
na motar.
na mota.
Allah.
Na ce Bahaushiya da wannan abin? Da na ji labarin ta sai na ga abin ta burge ni ƙwarai da gaske.
Ka san ka san kafin ka faɗi labarin ni ma fa na so irin na ina da mota, anya ba zan yi harkar nan ba, harkar nan ana samun kuɗi ba a cikin ta.
Ki dinga yi? To me zai hana shi Mustapha ya siya motan ke ki dinga yi?
Eh, kuma sai a yaka.
To ya za a yi oga?
Eh,
Sai a yi haka oga.
Amma to ina za a kai ifizin?
ni zan dinga managing app ɗin kuɗin sai a dinga turowa.
A ina za a kai ifizin? Ina za a kai ifizin?
Magana ake fata kasuwanci fa, magana ake dole sai ka je ka nemo kuɗi sannan za ka dawo
Tabboza?
Ba maganar FCC lokacin kasuwanci.
gefe kuma ka kare, ba magana easy.
Amma kamar matan da suke ƙoƙarin shiga wannan harkar zirga-zirga da su kansu matasa, za mu ce kamar akwai ƙalubale ne a harkar ko babu ƙalubale?
Akwai ƙalubale gaskiya, saboda akwai abin da ya faru da wani friend ɗina, zan iya
Mana.
Mm.
cewa shi ma yana yin harkan. To akwai waɗanda ka san normally idan kaman ka saba da waɗanda suke shi tuƙin mota, za ka iya karɓar lambar mutum ka ce ana sabo.
Ok, ana sabo?
Ana sabawa.
Tunda kamar misali yanzu ka hau mota kun ɗan yi hira, an ɗan tattauna, ya maka kirki, ka mai kirki, to oga ban lamban ka, wanda ba dole sai ka a wani zubin za ka iya wayan gari baka da data, amma kuma
Eh. Mm.
Haka ne.
kaga idan ka wannan ɗin mutum kawai kira za ka yi. To abin da ya faru shine an ce ya je ya kai saƙo.
Mm.
Saƙon an kawo ne daga Kaduna ya kawo nan, akwai inda zai je ya kai. Irin ya ɗan san mutanen suka yi waya, eh ga inda yake, sun zauna irin sun ɗan zauna kamar like 15 minutes ana ɗan hira,
Suna jiran shi ya ƙaraso.
Eh.
ya tashi zai tafi kawai ya haka ya ga bai ga mukullinsa ba, ba magana.
Ya ji shiru. Ba magana. Eh.
Ya ce amma abin da zai faru bari ya fara sauka ƙasa ya je ya duba motan shi.
Eh. Eh.
Yana zuwa kawai sai ga ba motan, an ɗauke sun sa.
Subhanallahi.
Ba a yi trekking ba?
Subhanallah.
To ai an riga an kama wa'annan wayanda ya riga ya kai musu saƙon, tunda a gurinsu ne mukullin ya ɓata. Kaga
Ok.
To kenan wa ya ɗauka?
abin kenan za a iya cewa kamar akwai riski.
Da kika yi maganan sabon nan?
Eh.
Sai na tuno da labari.
Ta
Menene?
Wadda mata ce tana harkar delivery.
Eh.
to
Sai ta kawa ta si kaya a hannunta ta ce je ki kai gidan mijin. Ta nemi mai delivery ta rasa, ta ce mijin ya je ya kai gidan kawar. Kawar budurwa ce. Kawai sai aka saba tsakanin mijin wacce matar da kai kaya.
A'a shi tsaya.
A'a, kamar ya
Shi mijin daman shi ma tsaya yana wannan sana'ar kai kayan ne ko
kai
Baya yi.
kuma?
delivery ita ɗin ce take.
Matarsa ce ta rasa ɗan delivery da zai kai kayan.
Eh.
Okay.
Kawai sai ta ce mijin da Allah in waje kaza ka tafi mun da kaya kaza.
Eh.
Yana zuwa kawai sai ya ga fine girl ya ce haufa.
Sai ya dawo da kaya, ya kai kaya kenan ya dawo da kaya.
Sai ya dawo da zuciyarta.
Ba dan ɓurum.
Baka ji mai Maryam ta ce wai ya kai kaya da kaya.
Shi ne ai na ce ya kai kaya ya dawo da kaya. Maganar gaskiya kenan.
Maganan gaskiya.
Amma ni kin san me, wani lokacin gaskiya ni irin kalubalen da ake fuskanta a irin wayannan motoci na haya zan ce ko ba haka ba.
Mm.
Na haya.
Mm.
Wani lokacin ni kamar ni gaskiya bani da saurin sabo da bako. Ban san ka ba, ya stranger, bani da saurin
Okay.
Eh.
sabo da kai. To wasu zaki gani I feel kawai idan na shiga motan kai harkan ka in yi tawa.
Ba ruwan kowa da kowa.
Tabbas.
Ka kai ni inda na ce maybe aiki za ni sauri nake, kana min surutu, maybe wani abu ko karatu nake ko wani abu, kana min surutu, kana distracting ɗina.
Tunda kaman
Akwai wani da na sani irin matukin irin wayannan motocin ne.
Mm. Mm.
Ranan sai da na yi da na sanin ɗaukan saboda me kira kira. Daman tun kafin mu rabu, eh to ki ka bani lambar ki in dinga zuwa ina
Wa a waya ringa kiran ki?
ai
ɗaukan ki waye. Kin san wani lokacin idan sun amsa a cikin app ɗin za su ɗauki lambar ki, za su kira
Eh.
za su yi saving tabbas.
ki kina guri ina da waye da waye. To irin wannan irin sai ka zo kai da na sanin ma, musamman in direbobin maza ne, yana da
Mm.
To bari mu je mu ɗan ji ita kuma Fatima da me ya za ta.
wahala gaskiya.
Fatima, barkanki da safiya. An tashi lafiya?
Barkan ku dai, ya aiki?
Kin ji yadda muke ta tattaunawa a game da ita wannan mota da ake ta haya a kai.
Alhamdulillah. Eh to, kin san kowane abu da zaka ga cewa kamar akwai disadvantage ɗin shi, akwai advantage. In
Tabbas.
Mm.
aka kalli ta ɓangaren kamar samun abin yi, like matasa da yawa da magidanta sun samu abin yi, sun samu sana'a.
Haka ne.
Sannan kuma still bayan dai ɗan matsalolin da ake samu akwai security.
Mm.
At least mutum ne ya zo ya ɗauke ka, ka san motar da ka shiga, ka san number motar shi, ka san hoton shi, ka san number wayan shi.
Ka san mota da
Ko da wani abu ya faru, at least an san yadda za a je a yi tracing ɗin shi. So kin ga shi ma wannan za mu iya kallon shi as advantage ne.
tabbas sosai.
Duk da dai gaskiya ana samun cases na wasu kiga kamar su matuƙan motan wasu suna ana samun matsala a ƙwace musu motar.
Mm.
Za a nuna maka makami bayan da ka iya sai ka ba da motar.
Kaman kin ga labarin da na ba da kenan.
A'a, kin ga shi wannan ma ai ɗaukiya suka yi bai sani ba, wannan ƙarfi za a nuna maka a ƙwace maka.
Kusan haka shi wannan ma ɗaukewa suka yi tabbas.
Mm.
Kuma wani lokacin su kansu ana samun wani lokacin bara gurbi. Suna kamar robbing su ma kansu customers ɗin. Za ka zo ka shiga mota, maybe an zo an bi wani gurin, kuma kin san akwai map ma da yake nuna inda za a
Mm,
Akwai map da
bi.
mm. Yake nuna
yake tabbas.
So ya kamata mutane ma su yi hankali da irin wannan.
location.
In kika ga za a bi wata hanyar da hankalinki bai kwanta ba, so at least ki ma tsai da mutum. Kama kuma kin ga akwai dama ta sharing location ma.
Mm.
In kika shiga za ki share location to 'yan uwanki a san ma ga irin abin da ake
Tabbas sosai. Tuwon yawa.
Inda kike.
abin nan. So gaskiya kusan abu ne akwai sauƙi, amma dai komai dai sai an ɗan yi taka tsantsan dai.
Gashi nan dai. Me za a dafa mana?
Yau abin da za mu yi, yamarita za mu yi da kuma sauce.
To.
Na maimaita?
Yamari?
Ya mari ya.
Yam.
Eh, daga yam ne.
Daga yam yam.
Eh.
Ya Marita.
Ok, sai mu wulla kawai Rita.
Duk yadda kuka gani.
Za mu ci daɗi.
Ya gaskiya to wannan harkan tuke-tuke shakka babu matasa sun samu abin yi.
Haka ne.
Amma bari mu je ga harshe mu ga me a cikin kware ko.
Harshe tubalin ginin al'umma.
Masu kallo, barkanmu da shigowa zauren Harshe Tubalin Ginin Al'umma. Bayan hutun 'yan makonni da muka ɗauka, mun sake dawowa cikin shirin domin tattaunawa akan abubuwan da suka shafi al'adu. Kamar yadda aka sani, sarauta jigo ce a rayuwar Malam Bahaushe. Haka zalika sarakuna sun ba da gagarumar gudunmawa wajen ci gaban al'ummar Hausa. A yau za mu kalli masarautar Kano da wasu daga cikin sarakunanta game da irin gudunmuwar da suka bayar a lokutansu. Za mu tattauna tare da Falaki Muhammad Gambo, ɗan jarida kuma ɗalibin tarihi, wanda zai mana fashin baki ko tsokaci akan irin gudunmuwar da waɗannan sarakuna suka bayar a masarautar Kano. A Falaki, barka da shigowa.
Barkamu dai Malam.
Karo na farko na kira ka da ɗalibi, duk da zan iya cewa malamin tarihi.
Gaskiya ne. Wane mutum, wane mutum.
Ga haka zalika kuma abokin aiki ne, saboda shi ma ɗan jarida ne. Don haka yau tamu ce ta cikin gida za a tattauna.
Gaskiya ne.
Falaki, kamar da na yi shimfiɗa, ba a raba al'ummar Bahaushe da abin da ya shafi sarauta.
Haka.
Amma a Kano mun taɓo abubuwan da suka shafi sarauta, mun faɗi abin da ya shafi tarihi. Don haka za mu kauce waccan hanyar, yanzu za mu ɗauki wasu daga cikin sarakunan domin ganin irin gudunmuwar da suka bayar. Ko ba komai mutane za su ƙara ganin wato muhimmanci da girma na su wa'annan a masarautu da muke da su. Farko bari mu fara da Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo da irin gudunmuwar da ya bayar. Wala Allah za mu ɗan taɓo lokacinsa.
Gaskiya ne.
Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da farko, sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo shine sarki na biyu a daular Fulani. Shehu ya zo ya tajadidi, ya gama a 806. Bayan gama nan tajadidi, sai naɗa Malam Sulaimanu dan Malam Abahama ya zo riƙe masa ƙasar Kano. To wasu daga cikin masana sai suka ce ai sarki Sulaimanu malintai ba sarauta yi ba, duk da ba a kansa zan yi magana ba dama. To da ƙarshen sarautar sa ya zo ya yi shekara 13 yana riƙe da masarautar Kano. Da gangarin wafati ya zo masa, Ubangiji Subhanahu Ta'ala sai ba shi wata irin ilhama. Ka san irin wancan mutane ba za mu ci daidai muke da su ba. Irin bauta da ibada da fahimtarsu da Ubangiji to ba irin tamu bace. A cikin ilhamar da Allah ya masa, Allah sai ya nusar da shi cewa wa ya kamata ya kafa a yau in baya numfashi. Sai ga a dukkanin waɗannan da suke kewaye da shi babu wanda ya fi cancanta kamar mai girma Galadiman Kano Malam Ibrahim Dabo.
Na wancan lokacin.
A wancan lokaci. Inda kafin zama wasu sarki ya yi limamin Galadanci, bayan limamin Galadanci sai Galadiman Kano, sannan ya sarkin Kano. Shi fahimtar sarkin Kano Malam Suleimanu, a duk mutanen da suke kewaye da shi babu mai kaifin hankali da kuma nauyin hankali da ƙasaita irin shi. To da ƙasa irin Kano, in ka kula, ba wai ƙasa ba ce wacce zaka ce kowa zo karge min. Dole sai mai fikira, sai mai tunani, sai jajirtacce, sai mai ilimi, sai wanda ya matsa hadar Allah. To dukkanin waɗannan abubuwa da na lissafo, shi Suleimanu a fahimta ta sa babu wanda ya cika su sai liman Malam Dabo. Kuma Allah sai cika masa wannan ƙuduri. Bayan da ya wafati sai aka naɗa shi.
Na aka naɗa shi, kuma shimfiɗar ka ta nuna dalilin da ya sa Sarki Suleiman ya kalli shi Malam Ibrahim Dabo a matsayin wanda yake ganin ya dace ya gaje shi domin riƙe Kano akan turbar da kake ganin ko kuma yake ganin a wancan lokacin ta dace. Bari mu fara shimfiɗa. Farkon kamun mulkinsa, farkon zamansa sarki, me ya fara yi? Wanda tunda a baya ka ce ma Sarki Suleiman ana ganin ba sarauta ya ba, malinta ya yi. To yanzu bari mu zo doron sarautar. Kila tunda shi tsohon limami ne, haka zalika galadima ne, kuma yanzu ya zo ya zama sarki, me ya fara yi wanda ya zo ya janyo tsarin sarautar da malintar su tafi? Tunda dama ana ganin yawanci sarakunan Kano, in ka zama sarkin Kano kuma limami ne kai. To yanzu shigo da wancan tsarin ake cewa limanci shi Sarki Suleimani ba sarauta yi ba. Yanzu kama an zo ta gaba ce da shi Sarki Malam Ibrahim Dabo zai shigo da sarauta ciki.
Kaga lissafin zai sauya kenan.
To shikenan, bari mu ji yadda gabar ta kasance.
To alhamdulillahi, Galadiman Kano Malam Ibrahim Dabo, dan Malama Halimatu, dan Malam Mamudu, dan Malam Maliki Hafizi. Allah ya mallaka masa daular Kano shekarar 1819 a watan Satumba. Zama wasu sarki akwai fitintunu da suka dinga tasowa. Tunda ai baya ɗaya daga cikin wanda suka riko da tuta, baya daga cikin wanda suka hijira, baya cikin wanda suka yi jihadi, amma Ubangiji shi ya bawa. Ka kula ya gabatar da ƙabilun Yolawa, su ma Fulani ne. Akwai Jubawa, su ma Fulani ne. Akwai ƙabilun Dambazawa, su ma Fulani ne. Duk da ƙabilar da ta kawo shi kansa addinin musuluncin ƙasar Hausa, su kuma shiga wannan tsari na jihadin ba.
Wannan ne ya haifar da turka-turkar da kake tunanin ya fuskanta lokacin da ya zama sarki?
Kwarai kuwa, wannan ita ce turka-turka ta farko. Ga kuma Sulban Jamu, wanda shi Jaman nan shaƙiƙin Malam Ibrahim Daban ne, yayansa ne, mahaifiyarsa ɗaya, mahaifinsa ɗaya.
Kenan an yi jayayya da zamansa sarki a wancan lokacin.
Sosai kuwa.
Tsawon shekara nawa aka yi? Sannan wace irin tataɓurza aka yi akan ƙila yunƙurin tumɓuke shi? Abin da aka sani shine a masarautun ko kuma a masarautar Kano, a kowace masarauta ma akan samu waɗanda ake cewa su ne masu naɗin sarki, Kingmakers.
Kingmakers. Haka yake.
To amma wannan kamar zaɓe za mu iya cewa ko kuma 'yar nuni aka yi, kamar yadda bayanin ka ya fara nuna. Me hakan ya haifar? Ina su wayancan kingmakers a lokacin? Babu su ne, ba a samar da su ba? Sannan idan babu su, me hakan ta haifar ganin cewa an samu turka-turka bayan kasancewar shi Malam Ibrahim Dabo ya sarki?
Akwai su.
Na'am.
Misali, bari mu tafi kamar ƙasar Zazzau. Yanzu ka tsallaka ƙasar Zazzau, za ga ai gida huɗu ne suke sarauta Kano. Katsinawa na yi, Mallawa na yi, Zage zagi na yi, sannan wace ce kabila ɗin ne?
To mu je, wayannan kyawawan misalai ne ka riga ka Na'am.
Alhamdulillah. To da aka zo, kaga Yolawa suna da ƙarfi a Kano, Dambazawa suna da ƙarfi a Kano, Jubawa suna da ƙarfi a Kano, Sulaiman Tuta suna da ƙarfi a Kano. To sai ya zauna, sai gwamnatin haɗaka wanda nasara ke kira integration. Wannan gwamnatin haɗaka da yi, sai ya ce kai Bayole ne kai yau don kai ma da ka ƙure, kai Bajobe ne kai idan kai Makama ta ƙure, kai ba Dambaze ne kai idan kai Sarkin Bai ta ƙure, kai Sulaiman Tuta ne kai to idan kai Sarkin Dawaki Mai Tuta ta ƙure.
Idan na fahimce ka, wannan layin shi aka bi har zuwa yanzu. Wa'annan su suke riƙe da wa'annan sarautun ko kuma an samu sauyi?
Har gobe su ne.
Su ne wa'annan layukan tun daga wancan tushen su aka ɗora akan wannan.
Tun daga wancan lokaci. Ƙwarai da gaske.
Na'am, to ina jinka.
Madaki aka bashi ƙasar Dawakin Tofa, Makama aka bashi ƙasar Wudil, Sarkin Bai aka bashi ƙasar Ɗabbata, Sarkin Dawaki Mai Tuta aka ba su Gabasawa.
Ina jin daɗin wannan batu. Masu kallo, da fatan kuna tare da mu. Za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora a daidai gabar da muka tsaya. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a zangon Harshe Tubalin Ginin Al'umma. A zango na farko muna tattaunawa akan abin da ya shafi irin gudunmuwar da sarakunan Kano na baya suka bayar, kuma mun ɗauko batun Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo, yadda aka yi zama sarki, da kuma muna kan gabar abin da ya kawo masa ƙalubale a dalilin zamansa sarki. Wato Faraki Muhammad Gambo shine bako mai fashin baki da muke tattauna tare da shi. Ina jin ka, muna kan gabar yadda aka yi rabo na irin sarautun da muke gani a yanzu da kuma ahalin da suke gadon ita wannan sarauta. Batu ne na kamar ƙalubale da kuma dabarun da shi Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo ya fito da su na ganin cewa ya daidaita a masarautar domin samun maslaha.
Haka.
Na'am.
Bayan tabbatar da wannan gwamnatin haɗaka, to ga ƙurin kus kenan kan ɗan bera ta masu iya magana. Kaga dukkanin rikici ya ƙare tun kan tuka tuka tuk. Kai kana da ƙarfi, kana da isa, kana da abun faɗi, to an zo an zauna an yi sulhu da kai, kuma sulhu khair, sulhu na alkhairi ne. Bayan gama fitar da waɗannan mukamai wanda su suke da cikin tsari na jadawali na zaɓen sarki, to kaga to da me za a rigima kuma?
Babu.
Sai aka dawo sai kuma sha'anin mulki. To a nan sha'anin mulki, kaga tunda shi Suleimanu malintai ba sarauta yi ba, kaga wannan dole za a kawo sauye-sauye da tsarin protocol yadda sarautar za ta yi armashi, ta yi daɗi, yadda kuma kowa zai ganta ya san a sarautar fa ake yi. Sarki da talaka ba ɗaya ba ne.
Eh, to ina so mu sani A nan za mu so mu san wato abubuwan da shi sarki ya fara ɗauka, matakan da suka bambanta nashi mulkin da mulkin Sarki Suleimanu wanda ya shuɗe, waɗanda za a ce an dawo doron sarauta a yanzu, ko kuma mu ce an haɗa sarauta da malanta, kila suna tafiya kan kankantin da abubuwa ne da ba a rabe su.
Mai kuɗi da sarki ba ɗaya ba ne. Na'am.
Kamar wasu irin matakai ya ɗauka lokacin da za a ce to gashi an samu sauyi kuma an fara rabe aya da tsakuwa kamar yadda kake magana yanzu?
Da kaga misali wani mai mulki ne ko yanzu a zamanancen ka zo ka ga mai iko yana da fi'e, yana da sakatare, yana da kaza, yana da kaza. To kaga dole idan ka zo ka ga sarki akwai tsari, akwai shamaki, akwai ɗarimi, akwai sallama. Daidai idan muka koma baya, muka koma daular Haɓe, ya kula ai zamanin Muhammadu Rumfa da Shehu Mai Gile zo, ai ya saita zaman kanan. Ya sarki zai tuma kaya a jikinsa ya zauna ya kame, ka san shi ya san ka, amma idan ka zo sai dai ka faɗi ka gaishe shi, a ce gaishe ka wani, shi ba zai amsa ma ba, amma ka san shi fa ya san ka, hakimi ne kai ko kwaɗan uwa ko aboki ko amini. To kaga wannan duk shar'i ne mai iko wanda idan ka zo kafin ya fito ku gana, in ka kai za a gana da kai, sai ka jira. Kaga wannan da al'ada ce ta mai iko, kamar tsarin shi kansa shamakin kenan. Kaga shamaki ai yana tsakanin sarki ne da kula da gunduman hakimai. Wannan shine aikinsa. Duk lokacin da ko hakimi ne zo ga sarki, to kaga dole sai ya biyo ta hannun wannan shamaki. Idan abin da tsara takarda ne da rubuce-rubuce, kaga wannan za a tafi ofishin sallama ne da makamantan irin waɗannan. Idan aka tafi wurin makaraya da abin da ya shafi shari'a, kaga wannan ofis ne ɗarimi. To wannan shine abun faɗi da ya jaddada Malam Ibrahim Dabo, Allah ya gafarta masa, wanda har yanzu babu kamar shi a irin wannan fage da fanni.
Na'am.
Yawa.
To za mu iya cewa game da kamar abin da shafi ci gaba na kamar ita masarauta banda tsarin sarauta, akwai wani abin da shi Sarki Ibrahim Dabo ya fice ko kuma ya fi fice ne a ɓangaren abin da ya shafi gudanar da mulki da fitar da tsarin mulki?
Ya ba da gudunmawa wurin haɓaka Kano, musamman harkar noma da kiwo da abin da ya danganci mutane Za su kafa kansu, su dogara da kansu ba tare da sun dogara da wani ba. Ya ba da gudunmawa muhimmiya a wannan fanni.
Bari mu je ga Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero, ɗaya daga cikin fitattun sunayen sarakuna waɗanda suka mulki Kano. Mun ji yadda Sarki Malam Ibrahim Dabo ya zo ga kan tabar sarautar Kano. Ya aka yi shi kuma zuwan Sarki Alhaji Abdullahi Bayero?
Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero ɗan mai banɗaki Mariya, 'yar Galadiman Kano Malanta, 'yar Sarkin Kano Usman na ɗaya, 'yar Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo. Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero ɗan Sarkin Kano Muhammadu Abbas, ɗan Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, ɗan Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo. Idan ka dubi wannan nasaba tasa da na lissafa a yau, ka kula gaba ɗayan mahaifiyarsa da mahaifinsa dukkaninsu sullubawa ne. Dukkan daular Fulani babu wani sarki da Allah ya azurta da wannan nasabar sai shi.
Ta ɓangaren mahaifi da mahaifiya.
Mahaifiya Da mahaifiyarsa. Duk in ka ce mahaifiya ta sa, sai ka dinga na ga Malam Ibrahim Dabo. In ka ce mahaifinsa, sai ka dinga na ga Malam Ibrahim Dabo. To wannan sha'ani da ya fito masa ya ba shi wani irin lamari daban a cikin sarakunan da aka yi a daular Fulani. Za ga isasshe ne, ƙasaitacce ne a cikin sha'aninsa, saboda wannan nasaba da take ɗibansa, shi ko kuɗi ma baya taɓa. In ka zauna da shi ku lissafin naira da wuri da waye bai sani ba me zai da su. Tufafinsa ba a masa aljifai. In ya hau doki baya sunkuyawa. Duk inda ɗan adam ke
Yadda zai je ƙofa ko wani abu baya sunkuyawa.
Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa sai da ya wata 14 bayan Allah ya masa sarki kafin ya shigo gidan Kano. In ka kula, Sarkin Kano Usman Dan Tsoho ya rasu a cikin Fabrairu 1926. Aka naɗa shi a Fabrairun 1926, amma bai shigo cikin gidan ba sai April 1927. Kaga idan ka bi daga lissafin, wata 14 kenan.
Sarauta a wajen masarauta?
Ai yana yiwuwa. Sarki ne wannan, amma kuma in ya so ya shigo gidan, in ya so kuma sai ya zauna a gidansa kafin a gama wasu 'yan kintse-kintse. Saboda akwai kintse-kintse da aka yi wa gidan, kamar daga soraye da faɗaɗa wasu abubuwa kafin ya shigo gaba da sha'aninsa na mulki. An haife shi 1881. Kafin zama wasu sarki, ya sarautar Ciroman Kano, ya sarautar Wazirin Kano. Wasu abubuwa da suka faru suka je suka zo zamanin Turan mulki, sai aka yi demoting ɗinsa, sai aka ƙara mai da shi sarautar Ciroma. Da ɗan uwansa Galadiman Kano Abdulkadir, a lokacin shi aka yi mai Ciroma, shi ma sai aka yi demoting ɗinsa, aka ma cire shi ya kuma makaranta. Da shi ne ɗan suna 'yan boko na farko.
Idan ka ce demotion, kamar maidawa baya, akwai wasu dalilai ne da lokacin su Turawan suka yi la'akari da su wajen ɗaukan matakin rage mukami ko kuma mai da kamar shi basarake zuwa ga wani mataki wanda ya riga ya wuce shi?
Gaskiya ne. Ka san ita media idan duniya ce, ba kuma komai za ka fito ka furta ka faɗa ba. Wasu abubuwa ne da suka faru na rashin jin daɗi da na kurakurai. Sai ga to me za a yi a hore shi, a rage girman rawaninsa. Ka kula, a lokacin sarautar waziri sarauta ce ta 'yan sarki. Duk da tun daga kan Sulaimanu har ka zo kan Sarkin Kano Tukur babu waziri, har sai da Sarkin Kano Alu Maje Lakwaja Allah ya mai sarki, sannan ya tafi Sokoto aka sahale masa, ya zo tabbatar da wannan sarauta ta waziri. Sai fara ɗauko babban yayansa Malam Amadu, sai mai waziri.
Na'am. Faraki, na so a ce lokacin ya ɗara haka, domin kuwa akwai jerin wasu sarakunan da ya kamata a ce mun taɓa. Sai dai iya abin da za mu iya tattaunawa kenan a wannan makon, amma wala Allah nan gaba idan mun sami lokaci za mu sake neman aron lokacinka domin ci gaba da tattauna da kai. Mun gode.
To alhamdulillah, ina godiya Malam Muhammad, ina godiya, masha Allah.
Masu kallo, da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu akan wayannan batutuwa da muka tattauna tare da Falaki Muhammad Gambo akan abin da ya shafi wasu daga cikin sarakunan Kano da irin gudunmuwar da suka bayar, wala Allah da yadda suka hau karagar mulki. Da fatan ana jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai dora.
Zangon Baki, mu da sake kasancewa a wannan zango na Zangon Baki, inda babban bakon mu a yau shine Abdul Aziz Kabir, entrepreneur ne shi. Shirin Gari Ya Waye, kamfanin sadarwa na Airtel su suka ɗauki nauyin kawo muku shirin. Ba kwa buƙatar kashe kuɗin charges wajen aika saƙo yayin cirewa ko tura kuɗi. Asusun Smart Cash yana da sauƙin buɗewa, ga daɗin mu'amala. Barka da shigowa.
Malam Abdulaziz.
Barkan ki dai, Fatima.
An shigo lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya na ce matashi, ban sani ba ko
Haka ne.
ko na faɗa ba daidai ba.
Haka ne, matashi ne insha Allah.
Matashin ne?
Eh.
Baka da mata?
To, akwai aure.
Akwai aure da yara kenan?
A tukunna dai.
To, yana da mata. Zan so mu dan san takaitaccen tarihinka.
To, ni sunana Abdulaziz Kabir. An haife ni a garin Kano kuma na yi karatu na a garin Kano. Daga bisani kuma na tafi wani guri da ake kira Founder Institute, wanda su ne suka bani dama na goge akan harkar entrepreneurship. Wanda daga nan kuma na zo na ƙirƙiri kamfani guda ɗaya wanda yake suna Found 365. Daga nan kuma sai na zo na ƙara ƙirƙirar kamfani na biyu, wanda shine wannan 4U Academy, wanda akan dalilin shi na zo gurin nan yau.
To me baka sha'awar ƙirƙirar wannan hub ɗin?
To, kamar dai da muka sani, muka duba al'ummar mu yanzu za mu ga cewa matasa da dama ba su da aikin yi saboda rashin kamar zurfafa tunani akan abubuwan da ya kamata su yi dangane da abubuwan da suke faruwa yanzu a rayuwa. Tunanin technology ya zo, abubuwa da sun sawwaka kuma aiki da yawa ya samu. Ayyukan nan kuma yawancin suna kan intanet ne.
Tabbas.
To sai muga ya kamata mu ƙirƙiri wani guri wanda kamar hub ne kuma makaranta ce wadda take samo da matasa training akan software engineering na tsawon shekara ɗaya. Daga bisani kuma sun gama sai mu samu musu aikin yi. Ayyukan nan sun danganci aiki a nan Najeriya ko kuma ayyuka a Turai.
Wani irin da kai maganan aikin yi ɗin, to wani irin ayyuka kenan kuke gudanarwa?
So yawanci ayyuka ne na ƙirƙirar software engineering ko kuma software development. So daga bisani mutum zai zo ya koyi wannan training ɗin a gurinmu na tsawon shekara ɗaya. In ya koya, bayan shekara ɗaya sai mu tura shi ya tafi internship zuwa wani company haka, wani technology company ne. Daga nan kuma in ya fito sai ya samu aiki. Yawanci ayyukan da mun san kamfanonuwa da yawan technology wanda suna nan a Najeriya, wanda muna ganin ayyukansu kuma birjik yanzu.
Kaman tambayan da zama, kaman idan mutum yana so kenan ya shiga, registration zai biya kuɗin makaranta ne ko kuma kuna koyar da abin free? Ban sani ba.
Ok, muna da wani portal namu wanda www.4uacademyafrica.com, wanda daga za ka visit wannan page ɗin namu. In mun buɗe application sai ka applying. In ka applying, daga nan kuma sai ka jira lokacin da za a kira ka for assessment. In ka zo sai mu assessment ɗinka mu ga cewa za ka iya program ɗin nan ko za ka iya. So program ɗin da yake da matuƙar wahala gaskiya, saboda abu ne ba karatu da aka saba yi ba kamar irin na ordinary university ko polytechnic haka.
Ba karatu. To kaman wayanda kake koyar da su abin suna da talent ɗin abin ne ko kuma kawai in mutum yana da sha'awar yi, in dai ya san abin zai je ya koya?
So mun san cewa shi technology koya shi wani art ne haka za mu ce, kamar abu ne wanda in ka sa kanka za ka iya. Yana buƙatar dai commitment da dedication haka da sauransu. Shi yasa muka ce karatunmu daga yaro ɗan shekara 12 har zuwa ɗan shekara 30 zai iya zuwa koya.
Koya.
In dai har zai iya ba da wannan lokacin wanda ya zamanto kamar shekara ɗaya dai, in Allah ya shekara ɗaya da gogewanmu da malaman da muke da su a ƙasa, mutum zai goge in Allah ya zama shi ma expert in Allah ya yarda.
To daga wannan idan mutum ya gama kenan shi kenan sai ya je ya ci gashin kanshi ko kuma zai tafi za ku tura shi aiki ne haka?
Eh. To akwai tsari guda biyu da muke da shi. Ko mu baka aiki ka yi aiki da kamfanonin da suke muke tare da su, wanda su ne partners ɗinmu, wayansu akwai bankuna, wayansu kuma akwai sauran kamfanonin technology. Ko kuma idan kana so kai ma ka shigo tsarin entrepreneurship, shine kana so ka kawo wani product into life, to za mu taimake ka mu incubating wannan product ɗin naka daga idea ya zama to cewa ka yi building product kuma ka samu customers na patronizing ɗinka.
To amma ta yaya kake ganin matasan Arewa za su amfana da wannan shi hub ɗin?
To ai in kika duba kama a kudancin Najeriya, wannan sama da shekara 10 ana yin wannan abubuwan. Amma mu ne dai har yanzu sai eh, mu ne har yanzu ba za a ce mu waye ba.
Amma kamar zan ce ba mu waye da abin kamar
Kawai dai ana buƙatar dai a dinga kamar creating awareness, a dinga faɗakarwa akan amfanin abun.
Tabbas.
Sannan sai marasa zama sun hoɓɓasa sun ce to za mu yi in Allah ya yarda. To yanzu abubuwan da muke da su a ƙasa, muna social media platforms, muna kuma da jama'a wanda suke faɗa wa matasa amfanin abun da alfanun abun. Shine ku zo ku koyi wannan software engineering ɗin, insha Allahu za ku samu kanku aiki, za ku samu wa ƴan uwanku aikin
Kamar daga lokacin da kuka fara zuwa yanzu, kimanin mutane nawa kuka koyar da su abin kuma kuka sama musu aikin yi?
yi. To yanzu da yake muna abubuwan ne on rolling basis. Yanzu mun yi, akwai ɗalibanmu na farko da muka ɗauka, muna kiransu cohort 1, suna nan sun fara karatu.
Sun fara karatu. Yanzu ne kenan kuka fara abin?
Ya mutum yanzu muka fara. Muna cohort 1 ɗinmu sun fara karatu, muna da mutum 11.
Na fahimta.
To yanzu kuma Allah September 1 ga watan nan, watan da za mu shiga, za mu buɗe portal ɗinmu, za mu ba wa mutane dama su ƙara registering for cohort 2 kenan. Su cohort 2 za su fara karatu in Allah ya yarda Abin na October 2 ga watan Allah yadda.
To kamar yadda kaga kun yi gwagwarmaya, wani irin ƙalubale kuka fuskanta a lokacin da kuke kirkiran abin, sannan kuma ta yaya kuka shawo kan al'amuran?
Ina ga bari ɗan koma baya kaɗan a kan tarihi na.
Ta.
Farko na informatics ta Kano State. A nan na gano cewa tunda mun yi ilimi na technology, kamata mu samar da solutions a cikin al'ummarmu wanda za ga akwai matsaloli da yawan technology ɗin nan zai iya kau da su. Sai muka ƙirƙiri kamfaninmu na farko. Bayan mun yi shekara ɗaya muna running wannan kamfanin, sai ya durƙushe saboda ba mu da business knowledge.
Kuna da yawa ma kenan a kamfanin, ba kai kaɗai ba.
Muna ɗan yawa. Muna ɗan yawa. Bayan wannan kamfani ya durƙushe, sai na ce to me yasa ya durƙushe? Sai na gano cewa ba mu da ilimin da za mu tafiyar da wannan kamfanin ne. Muna buƙatar mu je mu samu wannan ilimin.
Ku je ku ƙaro wani ilimi.
To shine a nan na tafi Lagos, na je Founder Institute, na je ne wata 6 a can gurin. So kuma da za ka yi nurturing shi wannan business ɗin daga ground har zuwa ya kai ga ya samu nasara. To a nan muka gano cewa dole akwai ƙalubale. Ƙalubale shine duk abin da za ka yi a rayuwa sai ya zamanto kana da ilimin shi. Ko in kana ilimin shi kuma ya zamanto cewa ka haɗa kamar wani alaƙa da wanda suke wannan ilimin saboda zamanto suna improving capacity ɗin ka yau da gobe.
Tabbas. Dama kamar a ce ƙwaƙwalwa guda ɗaya ba za ta taɓa yiwuwa ba, dole sai kun haɗu kun yi gogayya.
Yauwa, sosai ma kuwa.
Na fahimta.
To mun samu ƙalubale da dama, amma da muka gano cewa su mutanen can na kudu wanda sun yi nisa a irin wannan abubuwan, sai muka haɗa alaƙa da su.
Bara mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora.
To masha.
To masu kallon mu, shirin Zangon Baƙi kuke kalla, inda shirin Gari Ya Waye kamfanin sadarwa na Airtel ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
To shi kenan.
Yana da sauƙin asusun Smart Cash, yana da sauƙin buɗewa, ga daɗin mu'amala. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Shirin Gari Ya Waye kamfanin sadarwa na Airtel ne suka ɗauki nauyin kawo muku. Asusun Smart Cash yana da sauƙin buɗewa, ga daɗin mu'amala. Barkanmu da dawowa.
To barkanmu Fatima.
Inda muke magana, za mu tashi inda muke magana akan ƙalubale.
Eh.
To yanzu kuma kamar ga masu sha'awar shiga shi wannan manhajar taku, ta yaya kenan zai bi, kuma wasu hanyoyi, procedures da zai bi ya gaya wannan ɗin abin?
Eh. To akwai, muna da page mu a yanar gizo-gizo wanda kamar da na faɗa a baya shine www.4uacademyafrica.com, ko kuma mutum zai iya zuwa nan office ɗinmu wanda a nan makarantar take.
Eh.
Muna number 7 Khadija House, Zaria Road, nan kan hanyar.
Okay. A nan dai kawai za a same ku.
A nan za a iya samu inda muke insha Allahu.
Na fahimta.
Number 7 Khadija House, Zaria Road, nan kusa da Platinum Cinema insha Allahu a nan muke.
Wasu irin nasarori kuka samu?
To za mu ce tun da muka fara gaskiya mun samu iyayen yara sun zo da yawa guraren mu, suna bincike akan me ingancin karatunmu kuma me kamar abin da ya zamanto cewa 'ya'yayensu ko kuma wanda za su kawo ya samu idan ya gama wannan karatu. To kuma mun faɗa musu cewa karatu ne wanda yanzu idan mutum ya yi shi ya gama yana da aiki insha Allahu a hannunsa.
Tabbas a hannu.
Wanda kuma aikin nan garanti ne Allah ya kuma aiki ne wanda yake tagomashi da yawa gaskiya, zai buɗe tunanin mutane da yawa saboda ayyuka yawanci za ga international companies ne ba kamfanin Najeriya ba ne. Kuma wasu ayyukan ma ba sai ka fita ba, kana gida ɗaki za ka dinga yin shi da kwamfutar ka.
Kana gida za ka iya.
So kuma aiki ne wanda legit gaskiya, aiki ne wanda na gaske. Sannan kuma akwai nasarori na ganin cewa akwai mutane da yawa da suka zo suka ce suna so za su joining ɗinmu, ya zamanto cewa they are part of wannan abun nan namu da sauransu haka. Wanda akwai makarantu, jami'o'i da polytechnics haka, wanda kuma mun buɗe ƙofofin for partnership, duk wanda yake ganin cewa yana da abin da zai contributing don Allah da zai iya zuwa wurin mu ya same mu insha Allah.
Zai bi. Shin me yasa kake ganin matasan Arewa ba sa shiga harkar ICT har yanzu?
To zan iya cewa gaskiya duba da babu wani platform ne wanda zai ɗauke su gaba ɗaya.
Kwakwara kenan platform kamar.
Kamar a ce akwai wani guri kamar establishment kamar da muka yi nan, mutane suna so su ga abu physical. Zan zo in tambaya, in na tambaya ya yake, na gamsu, eh na gamsu zan yi. To babu wannan abubuwan ne gaskiya. To yanzu tun da yanzu gashi ya zo Kano da sauransu, to ta hanyar muna ganin marasa za su same mu shawarwari haka da sauransu a yadda mutum zai shiga harkar technology da sauransu. Na shi technology ina nufin ƙirƙirar abubuwan nan ba wai aiki a kansu ba.
Ƙirƙiran abubuwa, na fahimta.
Ai za ka iya ƙirƙirar wannan abun saboda ya zamanto cewa al'umma ta yi aiki a kan shi. To mutum zai iya zuwa gurin mu ba shawara kuma zai iya joining makarantar mu ya koyi wannan abubuwan hands on insha Allahu.
Shi yanda ka yi maganan makaranta ɗin, iya theory kuke koyarwa ko kuma kuna haɗawa da practical ko kuma ɗaiɗai kuke yi?
Wannan shi ne bambancin mu da duk makarantu haka da suke can gaskiya abubuwan practical ne, hands on experience muke bayarwa.
Okay. Eh.
Duk abin da muke theory bai dame mu ba saboda abubuwan da muke koyarwa abu ne wanda kana fitowa dama Kasuwa tana buƙatar mutane masu irin wannan hazaƙar da kuma iyawa da ƙwarewa, ba theory ake buƙata ba. So da ka fito aka fara aiki da kamfani ne, kuma kamfani na expecting cewa ka san abin da zaka shi sa ya ɗauke ka, zai biya ka wannan maƙudan kuɗi da sauransu.
Tabbas.
To yana sa rai da ka shigo cikin aiki kawai za ka yi, kuma aikin da za ka yi aiki wanda zai ba da impact akan growth ɗin wannan kamfanin shi ma.
Kawai aiki A wasu irin shawarwari zaka ba wa matasa akan su koyi ICT?
To ai yanzu in mun kalli duniyar gabaki ɗaya, yanzu ayyukan sun koma gabaki ɗaya kan ICT. Yanzu abu ne wanda duniya ta zo da shi, wanda ko kana so ko baka so sai ka yi shi.
sai ka yi wasu dole.
Ko sana'o'in da muke fama da su yau wanda siya da sayarwa ne, in ka duba an ka haɗa da technology da sauran, za ga sun fi tafiya akan a ce ka tsaya da kake da sauransu.
Ka tsaya kamar kana local kenan za a iya cewa.
So yanzu ICT ɗin da muke gani, ICT da muke gani abu ne wanda gaskiya ya zo da opportunities da yawa, kuma matasan mu su buɗe kwalan su gani ta ina ya kamata su shigo. Shigowa shine kaga ta ina ka ba da hankali a kai, zamanto cewa kai ma ka ci tagomashi ta hanya mai kyau, ba sauran hanyoyi wanda ya zamanto cewa ka shigo kana cutar mutane. So da akwai hanyoyi daban-daban yanzu gaskiya wanda mutane sun shigo ICT ɗin nan suna nema su ɓata abubuwan da sauransu.
Tabbas.
To amma in ya kasancewa ga abin da kake buƙata, sai ka san mutanen da zaka je ka samu su baka shawara, so da ka shiga ka samu kafa mai kyau, kai ma ya zamanto cewa kana fata wannan digital economy din da muka shigo, Allah yadda.
Bayan mutum ya gama shi duka abubuwan ya je ya koya, ku kuke sama mutum aiki?
Mu ke samu maka aiki. So da muna da partners wanda suke neman masu irin wannan skills din, saboda shi yasa muka fara gaskiya akwai gap din sosai. Bankuna ne, ma'aikatu ne, wayansu kamfanonin suna Turai, akwai wannan gap na talent. Kuma muka cewa a nan arewacin Najeriya muna da matasan da in Allah da idan muka zo muka sasa akan wannan kafa ta koyi wannan abun, Allah yadda za su buɗe wani kamar sabon opportunity, economical opportunity, wanda mutane da yawa za su ƙara gaskiya, za a samu kuɗin shiga a ƙasa, za a samu tagomashi da yawa insha Allah.
Menene best color ɗinka?
To gaskiya best color ina blue ne.
Blue, kana son blue.
Eh, sosai ma kuwa.
A tun farko na riga na tambaye ka, ka ce kana da aure. Zaka kana da sha'awan ko kuma nan gaba zaka ƙara mata nawa?
Wannan dai, wannan bari da shiru kan madam ta ji ni.
Me yasa?
So na san tana kallo insha Allah.
Wace kyauta ka fi so a yi maka?
To gaskiya ni ba abin da wasu irin kamar kyauta ta agogo.
A baka agogo.
Eh.
Kowane irin agogo, mai tsada ko mara tsada ko kuma kowane iri?
Insha Allah. To kowanne kyauta kyauta ce, amma kowanne ne insha Allah inda agogo ne.
Lokacin da ka taɓa zuwa wani garin, lokacin da ka fara aikin hub ɗin nan, ka taɓa zuwa kamar wasu garuruwan ka yi ayyuka haka, ko kuma kawai a iya Kano ne kai abubuwan nan?
Eh. A gaskiya ina yawan zuwa Abuja da Lagos gaskiya.
Eh.
So akwai lokacin da ma na koma Lagos kusan shekara na 2 a can gurin ina ta koyi abubuwa, daga bisani kuma na dawo Abuja. To daga nan kuma sai na ƙara dawowa Kano, amma har yanzu ina tafiye-tafiye in ta kama.
Amma to yanzu ya al'amuran shi wannan hub ɗin, manhaja ɗin?
Eh, zan ce yanzu muka fara, amma insha Allahu da muke kallon abubuwa ne za su yi kyau Allah nan gaba. Mutane suna sanin me muke kuma suna sanin amfanin shi. To Allah da mun san akwai lokacin da za a zo za ki ga kowa yana ta magana yana so zai shiga kuma yana so ɗan shi zai shiga in Allah yadda.
Amma daga lokacin da kuka fara ɗin zuwa kawo yanzu, wani irin ci gaba ne wanda zaka ce eh tabbas fa wannan abun yanzu ma aka fara?
To ai lokacin da muka buɗe application ɗinmu kusan mutum 700 ne suka applying a kwana 8 kawai.
Eh. Masha Allah.
Sai muka sauri muka rufe portal ɗin saboda ba ma so a yi mana yawa, saboda akwai irin mutanen da muke so mu fara su, muna so mu fara mutane masu hazaƙa.
Eh. To me yasa?
To ƙarshe kuma da mutanen nan suka apply da suka zo assessment gaba ɗaya, sai muka ga cewa okay, a ciki bai fi mutum 20 da za su iya ma program ɗin gaba ɗaya ba. Eh, saboda yawanci mutane suna da abubuwan da suke yi, kuma wannan abu yana buƙatar time gaskiya, yana buƙatar time sosai.
Dukansu.
Litinin zuwa Alhamis ake lectures, kuma lectures ɗin ne yawanci daga safe ne zuwa yamma. To idan ba ka mai da hankali ba kuma ya zamanto ka ba kanka wannan time ɗin kuma kana da sha'awa da passion da yake so kai, ba lallai ba ne da ka fara za ka bari.
Time ɗin lokaci. Wani irin shawara za ka ba ma matasa?
To matasa dai za mu ce, sai dai mu ce muna da matasa a arewacin Najeriya wanda suke da wannan ƙwazo da ƙarfin gwiwar da za su iya wannan abun. Mu ƙarfin gwiwa shine mu za mu ba su, ƙwazo kuma sai dai su zo da kayansu da sauransu. To muna ganin cewa matasan mu za su karɓi abun nan hannu
Hannu bibbiyu kenan? Eh.
bibbiyu in sai karɓa, kuma insha Allah za mu yi tafiya mai tsayi da su insha Allah.
To Allah Ubangiji ya sa. To duka duka abin da ya sauka kenan a wannan zango na zangon baki. Inda za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗaura.
Shirin zangon baƙi kenan ya gabata. Idan yanzu ka faɗo tashar Arewa 24, muna kan teburin Gari Ya Waye, inda a yanzu za mu gangara kicin tare da Fatima. Fatima.
Bismillah, cikin mu fa.
Kakku da yanzu a kammala insha Allah.
To.
To masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a yi marita da kuma sauce: ana buƙatar ɗanyen ƙwai, ana buƙatar sinadarin ɗanɗano, kayan ƙamshi, attaruhu, ana buƙatar garin biredi, ana buƙatar koren tattasai, ana buƙatar albasa, ana buƙatar karas, sannan kuma ana buƙatar dafaffiyar doya. Da haka sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. To masu kallon mu, farko za mu fara ne da fasa shi ɗanyen ƙwai. Zan fara da ƙwai guda biyu, in aka fasa shi zan ɗan kaɗa shi. Daga nan kuma ga gishiri, zan ɗan zuba gishiri kaɗan, amma ba dole ba ne, in ba ka so za ka iya yi babu gishirin. To daga nan kuma abu na gaba da za a yi shine zan ɗauko ita doya. Kamar yadda kuke gani, already na riga na feraye na kuma dafa ta na yayyanka. Irin wannan yankan shi ya kamata a yi, amma idan kana da yankan da kake buƙatar ka yi, za ka iya yin shi. To za a ringa ɗauko ita doyar, za a sa ta a cikin wannan ruwan ƙwan. Idan aka saka kuma wannan garin biredi ne shi ma za a saka a ciki a yi coating ɗinta ya zama cewa ta kakkama. Ba wai dole sai da garin biredi mutum zai amfani ba, za a iya amfani da fulawa, amma dai yau ni na fi son na yi amfani da shi garin biredi. Zan ajiye ta a gefe. Wannan mai ne na kunna shi yana zafi, zan sa albasa saboda na fi gane zafin shi. To kuma kamar yadda kuke gani, za a dafa doyan ne ta kai dahuwa irin ta ci, amma ba wai irin dahuwan da za ta irin ragargaje wannan ba. Da ƙarfinta amma kuma ta dahu sosai, yanda ko aka yanzu wannan aka baka ita haka da miya za a iya cin ta. So haka za a yi ta yi har iya adadin ita doyan da za a yi. Ga wadda kuma na ce za a iya amfani da fulawa, za a iya amfani da fulawa, ruwan ƙwai da kuma garin biredi. Za kuma iya amfani da fulawa kawai da ruwan ƙwai. So duk wanda kake so za ka iya yi. Idan na fulawa ne ma, wasu suna iya coating ɗin shi har sau biyu. Bayan an saka a ruwan ƙwai, an sa a fulawa, a sake maida cikin ruwan ƙwai, a ƙara sakawa a fulawa. That is in kana so ya zama cewa ta ɗan yi crunchy sosai. To amma shi ma wannan garin biredin zai ba mu abin da muke buƙata. To wannan ina ganin zan ɗauko shi na zo nan. Amma dai kafin nan kuma, tunda dama in baku manta ba na ce za a yi da sauce, shi ma wannan zan kunna wuta. Sannan already tunda ina da mai a nan, zan ɗiba da shi zan yi amfani. To yanzu wannan kafin ya ɗan ƙara zafi, zan ɗan ƙara saita wutan, sannan kuma wannan zan saka shi sai a fara suya. To yanzu wannan ta fara laushi, ta fara rusuna. Abu na gaba da zan saka shi ne karas. Abin da yasa zan sa shi daga farko farko saboda yana da tauri. Bismillah.
Wannan shi tunda na gama da shi zan ɗauke shi. Wannan yanzu shi sai ya dawo nan. To wannan gashi karas ɗin ya fara laushi shi ma. Abu na gaba kuma da zan saka shine jajjagaggen attaruhu. Ba da wani yawa can ba, ya danganta da yadda mutum yake son yaji. In kana son yaji da yawa za ka ɗan sa shi da yawa, in kuma kana son baya-baya za ka kimanta ka saka. To wannan kuma yanzu gishiri ne zan saka shi. Wannan kuma thyme ne. Sannan wannan kuma curry ne shi ma zan zuba shi a ciki. To bayan an juya, abu na gaba kuma da zan saka wannan koren tattasai ne shi ma zan juye shi a ciki. Zan ɗan rufe shi na bashi 'yan mintoci haka ya ɗan turara. Kafin nan kuma bari a zuba ita doyar. To yanzu dai ga sauce ɗinmu ta yi laushi yanda ya kamata. Abu na ƙarshe da zan saka shine sinadarin ɗanɗano. Don duk abubuwan da nake buƙatar sakawa na saka daman shi na bari daga ƙarshe. Kuma ba da yawa za a sa ba saboda already na fara sa gishiri, so za a kimanta yanda zai zama ba zai zo yayi yawa ba. Abin da ya sa kuma na sa shi daga ƙarshe saboda shi in aka sa shi kamar daga farko-farko yana sa kamar abinci ko girki haka ko irin su sauce wannan haka su saurin kamawa. To amma in ka sa shi daga ƙarshe komi da ka saka daman ya riga ya yi yanda kake buƙata, sai kawai a kashe. To zan kashe wutan sai kuma a zuba. Ba wai son kai zan yi ba dai, mutum biyu na hannun dama na da su zan zubawa. In ce kar a ce 'yan uwana mata na kirawo, amma dai Mustapha kai haƙuri.
Ano ba komai.
Takwara da Maryam, bismillah ku.
Ministan girke-girke.
Sannu da aiki.
Sannu da ƙoƙari.
Kai kuma daga
A ci daɗi lafiya.
A jira mu.
baya sai mu
Eh, a ci daɗi lafiya.
To lallai.
Da farko kin san da na ga kin fara sauce ɗin nan da na ga kin saka gishiri a raina ina ta to Fatima ba za ki sa Ɗanɗano ba ne ba a ciki.
A'a, ina sane da shi. Kin san shi kanshi optional ne. In kana so ka sa, in baka so ka sa,
Tabbas sosai. Kamar
Za ka iya ka
ɗanɗano ya wadatar.
kamar yadda kika faɗa ɗin, aka ce dama za a sa shi ɗanɗanon daga farko zai ƙona
bar shi ko?
Zai ƙona abin nan ɗin.
shi waƴannan abubuwan da kika yi magana a kai.
Kuma kin ga ita ba wai sauce ce da zaka sa mata ruwa ba.
Tumatir kuma ba na ga ba tumatir.
Eh.
Ni dai sai na ci zan yi bayani. A jira ni.
Yummy ma? Ya marita.
Ya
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 marita.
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 Ya marita.
Gaskiya Fatima ya yi daɗi.
Masha Allah, na gode.
Mustapha.
Haufa, ku ci daɗin ku.
Haufa.
To amma Fatima, shi biredin ne yasa ake kiran shi yamarita ɗin ne?
Ya marita ko kuma
Ai kin ga process ɗin da aka mishi, shi sa kin ga ba ma dole sai da wai garin biredi ba. Za ka yi da fulawa.
za ka iya sa fulawa.
Kawai ni yau I decided dai ba zan sa fulawan ba. Bari in sa.
Amma dai shi haka ɗin shi yamarita ɗin ba za ka taɓa soya doyan da zallan ƙwai ba, dole dai sai ka sa ko
Yawwa, abin da nake so.
Ko fulawa ko
fulawa ko shi bread ɗin.
Ko biredin.
garin bread ɗin, eh.
Ok, to na fahimta.
Amma ba za ka iya ka sa doyan a cikin ƙwai tukunna kafin ka watsa shi a cikin biredin?
Kamar ya ai kaman
Maryam, na yadda kin san dama ta ci tana jin yunwa.
Eh mana kaɗan.
Ai abin da muka yi kenan dama.
A'a.
ba ki kula ba sosai.
Aka saka doyan a
A'a, ba
Kamar amma kina kike nufi?
cikin ruwan ƙwai.
haka nake so in ce ba.
Mhm.
Kamar yanzu wannan haɗe-haɗen, kin gane, a ɗan ninniƙa su a zuba a ƙwan tukunna, sai a sa a ƙwan, sai a sa a biredin.
Ok, na fahimta.
Ok, a gaskiya ba zai miki ba, na fahimci yadda kike nufi.
Yawwa.
Ita kaman ke ba kya nufin a yi shi da sauce ɗin, abin sauce ɗin kike so a
Eh.
Eh, a eh wai a zuba su gaba ɗaya ba.
zuba su a cikin ƙwan. Na fahimce ki. Abin nan fa ya miki daɗi Hajiya ta sai wani ci kike.
Masha Allah. Ba dole ba? Ya kika ji?
Ya yi daɗi alhamdulillah.
To, masha Allah. To masu kallo, duka-duka abin da ya samu kenan akan teburin Gari Ya Waye, wanda a daidai wannan lokaci za mu yi sallama da ku. Tima, masu kallo.
Masu kallo, ina muku fatan alkhairi a koda yaushe. Fatima, zan tafi da kwano na.
A'a, ai ni ce ya kamata in tafi in baku da masu kallo.
Yawwa.
To shi kenan.
Masu kallo, assalamu alaikum.
Yawwa, to Mustapha, ba ka yi sallama da masu kallo ba ko kuma yunwa?
Ministan girke-girke. Mu tashi lafiya.
Mustapha fa ya kasa magana. To Tima, ke kin sallama da masu kallo?
Na riga na yi sallama da su.
Ko kuma dai duk kwaɗayin doya?
A'a, na riga na yi sallama da su. Su ma sun sani.
To masu kallo, kada ku manta kamfanin Airtel shi yake ta hidima da wannan shirin.
Na Gari Ya Waye.
Yawwa, to Smart Cash yana da daɗin buɗewa da daɗin mu'amala.
Asusun Smart Cash yana da daɗin buɗewa ga sauƙin mu'amala.
Standing by.
Niha. Yes. Da kansu suka mutu?
Kika gumin da kike yi.
Daga zafi, ba na son zafi.